Wanda ya kawo mu rana Juma'a irin ta yau, wanda makon da ya shuɗe rana mai kamar ta yau, bayan Allah suna tsaye a filin Arfa suna ta roƙon Allah Maɗaukakin Sarki. Da fatan Allah muke roƙo ya amsa dukkan addu'o'i da suka yi wa duniya gaba ɗaya, musamman wanda aka yi wa Najeriya domin samun zaman lafiya. Huɗubarmu tana bayani ne a dunkule akan al'istiƙama, daidaituwa da bin dokoki na Ubangiji shi ke kawo zaman lafiya a ƙasa. Bayan Allah, kullum muna tunatar da junanmu akan taƙawa, shine mutum ya yi taka tsantsan dangane da Ubangijin shi. Duk abin da zai yi ya tabbatar Allah Maɗaukin Sarki ya umarce shi, ya ce ya yi, kuma ya yi shi yana neman lada a wajen Allah Maɗaukin Sarki, yawa Allah shi kaɗai ba tare da ya haɗa shi da kowa ba. Wannan wasiya ce da Allah yawa mutanen farko da ko mutanen ƙarshe, kamar yadda Allah yake cewa: "Wa laqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce wasiyarsa: ittaqillaha haisu ma kunta, ka ji tsoron Allah, kai taka tsantsan, ka sanya kariya tsakaninka da azabar Allah, ka samu wata garkuwa. Wannan shine abin da magabata suke wa mutum. Duk abin da za ya ce mutum ji tsoron Allah. Babu alkhairi ga mutanen da ba a ce musu ji tsoron Allah. Sannan babu alkhairi ga mutumin da ba zai ce in an ce mishi ya ji tsoron Allah kuma ya ji tsoron Allah ba. Bayan Allah, al-istiqama fi din, wato za mu ga mahimmancinsa. Shi sa ka ga a kullum a cikin sallolinmu muna roƙon Allah: ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Me yasa aka sa muna maimaita so 17 a cikin sallolin farilla? Ko da yaushe sai mun karanta so 17 a kowane yini da dare, saboda mahimmancin istiqama. Za ka ga liman idan ya tashi zai ce: istaqimu, sawu sufufakum, ku daidaitu, ku daidaita, ku shirya sahunku. Mi isa? Saboda in ba a daidaita ba, idan sahu ya karkace, to matsala ta faru a cikin sallah. Saboda haka idan mutum bai samu daidaituwa ba, wannan istiƙaman da ake buƙata shine ko a sallah da Allah yake cewa wa aqimus sala, ku tsaye da sallah, ba wai fa ku yi ta sallah a masallaci ba kawai. In kai sallah a masallaci ka gama sallah, to ya tsaye da sallan zai zama? Shine ka tsaye da sallah a shagonka, wajen kasuwancinka, a tabbatar ba almundahana, ba ka cin riba, ba ka ƙarya, ba ka rantsuwa ta ƙarya, ba ka cakuɗa wasu abubuwan da ba haka suke ba ka sayarwa mutane. Ka tsaye da sallah a ofis ɗinka, an baka amanan al'umma, ka tsaya sosai, ka ga cewa aikin da aka baka ake biyan ka don shi, to shi ka tsaya kake yi, ba sai ka karɓi wani abu a hannunsu ba. Ka tsaye da sallah a inda kake, duk sana'ar da kake yi, wajen maganarka, wajen tafiyarka, wajen mu'amalarka. Gashi nan aka zo wajen sallah, amma in ba sa'a ba, ko yau ɗin nan yanzu idan an fita sai wani ya ce an ɗauke mishi takalminsa. To ina maganan tsaye da sallah? Wannan ka tsaya sosai akan ibadar Allah. Ayoyi da dama Allah ya magana a kai: innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wannan mala'iku za su baka bushara a lokacin mutuwa. Mu muna kuka, kai kana murna, kana Allah Allah ma a karɓi ran naka don ka tafi, don bisharar da aka yi maka. Don za su ce fala khawfun alaika, baka tsoron abin da zaka je ka taras, wala tahzan, sannan ba za ka yi bakin cikin abin da za ka bari ba. ‘Ya'yanka ne, matanka ne, danginka ne, uwayenka ne, ba za ka yi bakin ciki ka tafi ka ba su ba mai kula da su, don Allah ya maka bishara, kuma ka san bisharar Allah gaskiya ce. Kai yau faka shabna an ka gida aka a yau kana kallon abin da baka gani. Allah maɗaukin sarki yake cewa: innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika. Ai lokacin mutuwa ne mala'iku za su zo na rahama, za su sauko suna maka bishara, suna maka bishara: Allah ta khafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun.
Sannan Allah yake ce da Annabi, fastaqim kama umirta. In an gaya wa Annabi sallallahu alaihi, to ana gaya mana wato dukkan al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka tsaya sosai, tauhidin ka kai ya samu rawa, kare girgiza. Duk abin da za a yi, kar ka yadda ka sai da hannun jarinka. Wannan shine aqidarka, ita ce tauhidi kaɗai ta Allah. Fastaqimu ilaihi wastaghfiruhu. Ku tsaya sosai akan dokokin Allah, amma tunda yake akwai tasgaro da za a samu, to ka dinga yawan istighfari, ka tuba wa Allah maɗaukin sarki. Wani bawan Allah ya zo ya tambayi manzon Allah, yake cewa, ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayruka. Gaya mun kalma ɗaya wanda wannan ta wadatar da ni, duk duniya ba zan tambayi kowa ba, na wadatu da abin da ka faɗa. Manzon Allah ya ce, qul amantu billahi summa istaqim. Kai imani da Allah, sannan ka tsaya akan wannan imanin da Allah maɗaukin sarki ya sa ka yi, ma'ana ka bi dokokin shi, abin da ya ce ka yi ka yi, abin da ya ce ka bari ka bari. Wannan shine abin da ake buƙata, ‘yan uwa musulmai. Kenan wannan yana fassara mana qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Baccinka, tafiyarka, maganarka, shiruɗinka da duk abin da za ka yi ya zama kana yin shi ne. Wallahi da Allah ya saukan mana da dukiya, ya malalo mana da ruwa, ya kawo mana kwanciyar hankali da nutsuwa, ba tare da mun tsaya mun roƙi Allah mun ce Allah ka mana kaza, ka mana kaza ba. Domin me? Domin mun bi abin da Allah yake so, shi sa Allah ya mana abin da shi ma ya ga ya kamata ya mana su. ‘Yan uwa masu albarka, babu shakka abubuwa guda biyu idan muka tsaya da su, su ne za su lamince mana wannan istiƙama. Na farko, harshenmu, mu kame harshenmu, sannan mu zama cewa mun bi muna faɗan abin da ya kamata mu faɗa, muna shiru da abin da ya kamata mu shiru. Wannan harshe ɗin kawai idan muka sa mishi linzami, to babu shakka za mu tsira a rayuwarmu ta duniya, za mu tsira a rayuwarmu ta lahira. Kar mu manta, da harshe ake shiga addinin musulunci. Mutum zai zo ya ce ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kuma da harshe mutum yake fita daga addinin musuluncin idan mutum ya yi ridda. Saboda haka harshe ɗin nan shi ne yake fassara abubuwa na gaɓoɓi. Abu na gaba kuma, abu na biyu wanda za mu sami istiƙama da shi shine zuciya. Zuciyarka ka zama cewa ka mallake ta, duk ayyuka na zuciya ya zama za ka iya yin su, kana yin su yadda ya kamata. Allah maɗaukin sarki ya yi rantsuwa, rantsuwa, rantsuwa da yawa, wa shamsu wa duhaha wal qamari iza talaha wan nahari iza jalla. Haka Allah ya ta rantsuwa, ya ta rantsuwa. Ina jawabul qasam? Sai ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. So ana son zuciya ka zama ka mallaki zuciyarka, ka tsarkake zuciyarka. Ranar tashin alkiyama ba abin da zaka zo da Allah maɗaukin sarki ya saurare ka sai dai ka zo mishi da kalbin salim. Illa man atallaha bi kalbin salim. Ka zo da zuciyarka faratas, ba shirka a cikinta, faratas, ba gillu, ba hasada, ba keta, ba mugunta, ba kaza, ba kaza. Wannan shine abin da Allah maɗaukin sarki yake buƙata. ‘Yan uwa masu albarka, mu tsaya sosai mu kalli wannan aya da Allah maɗaukin sarki ya sa muka karanta ta, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Daga ƙarshe dan ƙarƙare fassarar huɗuba da bayani kamar haka. Na farko, akwai kafin a yi sallar idi, akwai bayani da muka yi na neman fatu na layya a wannan masallaci domin gudanar da harkokin waɗanda suka musulunta a can santanmu da take Kinkinau. Allah ya saka muku da alkhairi. Jama'a sun amsa kira, kuma gaskiyar magana wannan shekaran sun tsaya sosai, sun gaya wa mahauta cewa duk mutumin da ya huda min fata to zai biya. Saboda haka mafi yawan fatun ba a huda su ba. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Mun samu fatu masu yawa wanda kuɗinsu ya kai 564,000 da talatin da kwabo da 35. Wannan abin da muka samu na fatu kenan. Sai daga baya sai na ga mun yi fargan jaji, Ai mantuwa muka yi da yake muna buƙatan bayan Allah su kawo fatun, sai muka manta mu ce musu, to in za ka kawo fatun ka kawo da kai da ƙafa, in za ka kawo fatun ka ciro a waza ko karfasa ko cinya ka taho da shi. Wallahi da wannan ya kawo wannan, wannan ya kawo, in muka sa a cikin firij, duk firiza muka ajiye, sai waɗanda suka musulunta hemi wata 6 ana ci da su da shi. To amma Allah ya kai mu baɗi, baɗin Allah da duwan da ka fata ya kawo da kai da kafa. Sa'an zan yi amfani da wannan daman, bana mun samu an aurar da mutum huɗu a cikin waɗanda suke musuluntan, kuma alhamdulillahi dukansu manya ne, wasu ma sun an aihu, sannan an wanda suka aure su sun aure su. Haka na kira ga masu hannu da shuni da su yi amfani da wannan dama. Akwai wani sto ɗin shi a cike yake da kayayyaki na tsofaffin kayayyaki da ya cire na matarsa. An cire gado, an cire katifa, kwanuka, an cire abin tukwane na girki da shauransu. Wanda yake da buƙata ya cire ya sa sto, kar ɓeraye su zo su lalata shi, ya kawo mana, za mu gyara. Idan aure irin wannan ya faru tsakanin wanda ya musulunta da wadda ta musulunta, kaga suna da bukatan a taimaka musu, shikenan sai a gyara wannan, a kakkaɓe musu, shikenan sai a sa musu, an samu wannan. Saboda haka insha Allah ta'ala masallaci zai karɓi wannan. Za mu muna da store a can Kinkinau, muna da manyan wurare da za a ajiye. Sannan duk lokacin da aka sami irin wannan, kaga zai sauƙaƙe mana wajen gudanarwa. Muna kuma godiya da bawan Allah da ya turo mana da saniya da kuma rago a can Kinkinau ɗin. Saniyan ma tana nan har yanzu, saboda a lokacin waɗanda suke wurin ba su kai a yanka musu saniya ba, saboda hakan an yanka saniyan zai zama barna. To tana nan, za mu yi kiwonta, za ta zama bijima bi iznillahi ta'ala. Sai lokacin da ya kamata a yanka za a yanka. Wannan shine abu na gaba. Sai makomar mu, Muslim Unity for Communal Works Foundation. Wannan su ne wanda suke aikin makabarta ɗin nan, wanda suke aiki a kodayaushe. So sun yi ƙoƙari, suna so a sama musu abin feshi da robar da ake feshin da magungunan feshin. Saboda haka idan mutum yana so ya so ya kawo masallaci, mu za mu danka musu, in kuma ya san inda suke danka musu. Wannan kowa ba kowa kawa ba, kanka kawa. Saboda kai ma gobe za ka je wannan wurin kuma za ka so a gyara. Saboda haka ina ganin aiki na makabarta shine aikin da yake na ikhlasi, domin duk wanda kawa wannan aikin baka neman ya zo ya gode maka. Saboda haka muna roƙon Allah ya saka kowa da alkhairi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Kake yin liman ba ku ba shi wata.
Assalamu alaikum warahmatullah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله، اتقوا الله يا عباد الله، فإن تقوى الله جل وعلا هي وصية الله للأولين والآخرين من خلقه، كما قال سبحانه وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وهي وصية النبي صلى الله عليه وسلم ووصية السلف الصالح. عباد الله، فما أحوجنا اليوم إلى الاستقامة، استقامة في الدين، يعني الاستقامة على طاعة الله في حياتنا. قال سبحانه وتعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقال عز من قائل: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. وقال عز من قائل: فاستقيموا إليه واستغفروه. وفي الحديث أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيره. قال: قل آمنت بالله ثم استقيم. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى نبينا محمد صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، الاستقامة أساس للسعادة وسبيل للفلاح والرفعة في الدنيا والآخرة. والاستقامة عباد الله لزوم لهدي الله وثبات على دين الله. قال الله سبحانه وتعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. عباد الله، وللاستقامة قاعدتان عظيمتان. الأولى هي الاستقامة القلب، واستقامة اللسان. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه، ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه. فهذا أمر مهم جدا عباد الله. إن الله سبحانه وتعالى أمركم بشيء فبدأ بنفسه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد المجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وأنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وحم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من يخافك ويتقيك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم وفق جميع ولاتنا وعلمائنا وعلماء المسلمين أمر المسلمين للعمل بكتابك واتباع شرعك وتحكيم سنتك سنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم آت نفوسها تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن دعوة لا تسمع. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح لنا دنيانا الذي هو اسم، اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، اذكروا الله يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
Zai saye ne ko?